Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da kuma 25.
Bashir Ibrahim Idris.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin ga kanun labaran duniya. Mayakan ƙungiyar ISWAP sun hallaka mutane 30 a jihar Borno da ke Najeriya. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya ware dala biliyan 1.5 domin raba manoma miliyan 20 a faɗin nahiyar. Ƙasar China ta gargaɗi Amurka cewar tana wasa da wutar da za ta ƙona ta a kan Taiwan. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. Wasu 'yan bindiga a Najeriya sun kashe wasu da suka fito daga yankin arewacin ƙasar guda 11 jim kaɗan bayan filla kan wani ɗan majalisar da suka yi a jerin hare-hare guda biyu a jihar Anambra. Murtala Adamu na ɗauke da rahoto.
A yankin kudu maso gabashin Najeriya, har yanzu ana yi wa 'yan arewa mazauna yankin kisan ɗauki ɗaiɗai inda suke gudanar da harkokin kasuwancinsu, da ake zargin 'yan ƙungiyar ɗin nan ne masu fafutukar kafa ƙasar su ta Biafra da kai wannan harin, wanda ko a kwanan ranar Lahadi sun kai wasu tagwayen hare-hare a ƙananan hukumomin Nnewi da kuma Orumba, inda shaidu da ido ya tabbatar mini yadda al'amari ya faru. Muhammad Musa.
Abin da ya faru jiya irin su ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 nan. Wanda aka kashe nan ɗayan nan mai suya nan dan su gudu, wannan kuma dan Adamawa, wannan matan nan kuma daga Adamawa a Ganye Local Government.
Shi kuma Ibrahim Abdullahi, mazaunin karamar hukumar Nnewi inda aka hallaka sama da mutum huɗu, ya tabbatar min da faruwar harin da aka kai a wannan ɓangaren.
Sai kuma maharan suka sake suka wuce, suka zo suka samu waɗansu Hausawa a waton Adazandi a wannan hanyar tasu. Suka zo suka samu suka ƙara kashe waɗansu Hausawa guda uku. Waɗannan Hausawan guda uku, ɗaya daga cikin sai suka haɗa shi da mashinan su guda biyar suka ƙona su a wannan wurin. Sai suka ƙara suka biyo ta watan tollgate na jihar Onitsha kenan, shi ma suka iske waɗansu Hausa guda biyu suka kashe su a bakin express ɗin waɗannan mutane.
Ko hukumar 'yan sandan da ke wannan sashen ta samu labarin afkuwar wannan lamarin?
Jiya da dare kan polisa nan na Orumba South sun zo sun doki matan nan da 'ya'yanta guda huɗu nan sun kai ta.
A yunkurin da na yi domin na ji ta bakin jami'in da ke hulɗa da al'umma na hukumar 'yan sandan jihar Anambra, amma bai ce uffan ba. Murtala da Mukalaba, a RFI Hausa.
Mayakan ISWAP a Najeriya sun kashe akalla mutane 30 a matsayin ramakon kashe kwamandansu da sojoji suka yi ta hanyar kai harin sama a jihar Borno. Majiyoyi daga yankin sun shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewar mayaƙan sun kai hari ne a ƙauyen Mudu da ke yankin Dikwa a ƙarshen mako. Shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya yaba da haɗin kan da sojin ƙasar ke yi da takwarorinsu na ƙasar Jamus lokacin da shugaban gwamnatin ƙasar Olaf Scholz ya ziyarce shi, yayin da ya buƙaci sauran ƙasashen duniya da su koyi da haka. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani.
Da wannan taken ne na ƙasar Jamus aka ayyana shigowar wazirin ƙasar ta Jamus Olaf Scholz a fadar shugaban ƙasar ta Nijar, inda suka yi wata tattaunawa ta keke da keke da shugaba Muhammad Bazoum. Sun taɓo muhimman batutu wanda hulɗa tsakanin ƙasashen biyu ta shafa da suka hada da tattalin arziki da kuma tsaro. Kafin wannan ganawar da sai da wazirin ƙasar ta Jamus ya kai ziyara a rundunar sojan Nijar da ke Tiliya a yankin arewa maso yamma cikin jihar Tawa kusa da iyaka da ƙasar Mali, inda wasu ƙwararrun sojojin ƙasar ta Jamus ke gudanar da aikin horar da sojojin Nijar akan hikimomi da fasa'o'in yaƙi da ta'addanci.
La République fédérale d'Allemagne a fait de grands investissements dans les infrastructures, construction d'aérodromes.
Shugaban na Nijar Mohamed Bazoum kenan yana tabbatar da ƙasar ta Jamus ta zuba makudan kuɗaɗe domin gina filin jirgi da barikin sojan ta Tiliya. Dangane da sha'anin tsaro, wazirin ƙasar ta Jamus Olaf Scholz ya ce hakikan ya gamsu da sakamakon da aka cimma tsakanin ƙasashen guda biyu.
Gerade hat der Bundestag die notwendigen Entscheidungen für die weitere Fortführung getroffen.
Ya ce dalili kenan ma tuni majalisar dokokin ƙasar ta Jamus tabba gwamnatinsa izinin ƙara wa'adin aikin da sojojin nata ke yi a ƙasar ta Nijar. Tun dai da dangantaka ta gurɓace tsakanin ƙasar Mali da ƙasashen yammacin duniya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Nijar ta soma zama 'yan lelan Turawa ganin irin muhimmiyar rawar da take iya takawa a yankin Sahel. Baro Arzika, Niamey, RFI.
Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka na AfDB ya amince da ware dala biliyan 1.5 a matsayin agajin gaggawa domin taimakawa jama'ar da ke nahiyar wajen shawo kan matsalar ƙarancin abinci sakamakon yaƙin ƙasar Ukraine. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto.
Shugaban bankin Akinwumi Adesina ya sanar da ɗaukar matakin, inda yake cewa za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen taimakawa ƙasashe da ke nahiyar samar da abincin da ake buƙata. Adeshina ya ce akalla manoma miliyan 20 da ke Afirka za su amfana daga wannan shiri domin noma tan miliyan 30 na nauyin abinci iri-iri da suka hada da alkama da masara da waken soya waɗanda ake sayowa daga Ukraine. Shugaban bankin ya ce a ƙarƙashin wannan shirin ana buƙatar tan miliyan 38 na abincin da ya ƙunshi tan miliyan 11 na alkama da tan miliyan 18 na masara da tan miliyan 6 na shinkafa da kuma tan miliyan 2.5 na waken soya. Adeshina ya ce agajin abinci daga ƙasashen duniya ba zai ciyar da nahiyar Afirka ba, kuma Afirka ba ta buƙatar yawo da ƙoƙon bara, sai dai samun ingantaccen iri na injinan noma da za su ba da damar samar da abincin da ake buƙata.
Ministan cikin gidan Uganda Kahinda Otafire ya fada cikin tsaka mai wuya sakamakon wasu kalaman da ya yi da ke nuna cewar talakawa ba za su shiga aljanna ba saboda sukar da suke Ubangiji wajen gabatar da korafe-korafe kowace rana. Yayin jawabi ga wani taron ɗalibai a Kyenjojo, ministan ya shaida musu cewar kada su zargi Ubangiji idan sun kasa amfani da damar da ya basu na yaƙar talauci, da ya umarce su da su jajirce wajen samun arziki maimakon korafin da suke yi kowace rana. Hukumomin ƙasar Habasha sun kama mutane sama da 4,000 a ci gaba da samamen da jami'an tsaro ke yi a yankin Amhara domin kakkaɓe mayaka da masu sukar manufofin gwamnatin. Gwamnatin ƙasar ta ce ta ƙaddamar da matakin ne saboda dalilan tsaro, kuma cikin waɗanda aka kama har da wani tsohon kwamandan soji, Janar Tafara Mamu, tare da wasu 'yan jaridu guda biyar. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugabannin asusun bada lamuni na duniya IMF sun yi gargaɗin cewar durƙushewar tattalin arziki zai haifar da mummunar hauhawan farashin kayayyaki baya ga matsalolin da ake ganin za su kawo tarnaki ga harkokin hada-hada a faɗin duniya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin wani sako yayin wani taro da aka gudanar a Davos na ƙasar Switzerland, shugabar IMF Kristalina Georgieva da mataimakiyarta Gita Gopinath sun ce tashin farashin kayayyaki zai yi munin gaske a ƙasashe da dama. Tattalin arzikin duniya na farfadowa ne daga mashasharar da ya fada saboda annobar COVID-19, sai dai kuma akwai alamun za a koma gidan jiya saboda rikicin Rasha da Ukraine. IMF ya yi gargaɗin cewa yanayin takaita fitar da kayayyaki da matsalar da ke tunkarar hanyoyin samar da kayayyaki zai kawo ƙarshen ci gaban da aka samu na tsawon shekaru. Hukumar ta IMF ta ce ci gaban duniya ya ninka girman tattalin arzikin duniya, ya kuma fitar da mutane biliyan 1 da miliyan 300 daga matsanancin talauci. Amma ƙasashe 30 sun kakaba takunkumi kan ɓangaren cinikayyar abinci, makamashi da sauran muhimman kayayyaki. Shugabannin na IMF sun yi gargaɗi ga shugabannin ƙasashen duniya da su yi watsi da wannan matsin lamba tare da mai da hankali kan inganta haɗin gwiwa da kuma janye shingen kasuwanci tare da yaƙi da sauyin yanayi da bayar da basuka ga ƙasashe masu tasowa.
Ƙasar China ta bayyana cewar Amurka na wasa da wutar da bata sani ba bayan da shugaba Joe Biden ya ikirarin amfani da shirin amfani da ƙarfin soji wajen kare Taiwan duk lokacin da aka mamaye ta. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Zhu Fenglian ya bayyana cewar Amurka na ƙoƙarin amfani da Taiwan ne domin daƙile China, kuma matakin na iya ƙona ta. China ta buƙaci Amurka da ta daina wasu kalamai ko kuma ɗaukar wani mataki da ya saba wa dokokin baya da suka yi a tsakaninsu. Shugabar hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Michelle Bachelet ta fara ziyarar kwanaki 6 a ƙasar China, wanda zai ƙunshi zuwa yankin Xinjiang, yayin da ake fargabar ba ta damar zuwa wasu wuraren da take buƙata. Ziyarar Bachelet shine irinsa na farko da wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya zai kai a cikin kusan shekaru 20. Gwamnatin ƙasar Iraki ta san da rufe gine-ginen gwamnati tare da tashoshin jiragen sama da makarantu jiya Litinin sakamakon samun guguwar da ke ɗauke da rairayi, wanda shine irinsa karo na tara a cikin wata guda.
Karfe 7:10. Sai kuma labarin wasanni tare da Michael Kuduson. Barka da zuwa.
To, barka da safiya. Wato Kylian Mbappe ya ce kudurinsa na yi wa Real Madrid wasa wata rana bai gushe ba, duk da cewa ya sanya hannu a sabon kwantaragin yi wa PSG wasa har zuwa shekarar 2025. To dan wasan gaban na Faransa mai shekaru 23 ya yi fatali da batun sauya shekara zuwa Real Madrid a ƙarshen makon da ya gabata, inda ya sanya hannu a sabon kwantaragin shekaru 3 a PSG. To sai dai da yake zantawa da manema labarai a Litinin ɗin nan, Mbappe ya ce ba wanda ya san abin da zai faru a nan gaba. To dan wasan ya ce ya daina tunanin abin da zai faru nan gaba, sai dai abin da ke faruwa a yanzu, amma fa ya ce har yanzu yana da kudirin murza tamola a Real Madrid.
Bayan ya cika lalitarsa da kuɗin PSG ko?
Eh, to ai shi yasa wasu ke ganin akwai kuskure, tun da hankalinsa yana Real Madrid din, idan ba ya koma ba ne to ba za a sami abin da ake so gaba ɗaya daga gunsa ba. To Erik ten Hag da ya karɓi aikin horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya ce hakan ba yana nufin ya jefa kimarsa ta aikin horar da 'yan wasan ƙwallon kafa cikin hatsari ba ne. To Hag ya ce a maimakon haka yana ganin ƙungiyar tana da ɗimbin kima da tarihi mai armashi, kuma yana hangen makomar ƙungiyar ne a yanzu haka. To Ten Hag ya kuma yi bayanin da ke nuni da cewa Cristiano Ronaldo fa ba zai bar ƙungiyar ba, inda ya kara da cewa yana sa ran samun ƙarin ƙwallaye daga ɗan ƙasar Portugal ɗin. To tsohon kocin na Ajax yana ganawa ne da manema labarai bayan da aka kaddamar da shi a matsayin mai horarwa sa'o'i 24 bayan da Manchester United ɗin ta sha kashi a hannun Crystal Palace a ranar da ake karkar gasar Premier Ingila. To Ten Hag bai yi wata magana da ke zama a matsayin tabbacin cewa Harry Maguire zai ci gaba da zama a matsayin kaftin na Manchester United ba. To gasan wannan dan wasan baya dai an yi ta cece kuce a kansa, an yi ta takaddama saboda yadda ya zama tamkar kwando a bayan Manchester United din. To kuma gashi an siye shi da tsada.
Muna sha'awar ganin sa a duk lokacin da Manchester United ke wasa.
Gaskiya kasancewarsa a bayan Manchester United yana taimako sosai.
Kwarai, ga ƙungiyoyin da ke adawa da ita ba.
Kwarai da gaske. A to gwamnatin Birtaniya da ta shirya tsabdan amincewa da cinikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ya kai fam biliyan 4 da miliyan 25 a ƙasar sauyi 24 daga yanzu. To sai dai waɗanda ke kusa da batun wannan ciniki sun ce har ila yau akwai wasu manyan ƙalubale da sai an shawo kansu kafin a kai ga gaci. To wasu rahotanni sun ce duba da cewa mamallakin Chelsea Roman Abramovich yana da fasfo ɗin ƙasar Portugal, to dole ne ma sai hukumomin wancan ƙasar sun ba da lasisi a game da sayar da ƙungiyar. To ga wahala dai ta riɓanya kenan a haka. To yanzu haka ministocin ƙasashen biyu suna can suna tattaunawa don samu mafita.
To an gaishe ka, Kuduson.
To godiya nake.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da tashe-tashen hankula ya raba da matsugunansu ya zarce miliyan 100. Kuma daga cikin ƙasashen da ke fuskantar wannan matsala akwai ƙasashe irin su Syria da Afghanistan da Ukraine da Nigeria. Dangane da wannan adadi, Rukayya Abba Kabara ta tattauna da mai bincike akan tashe-tashen hankula a Najeriya, Awwal Bala Durumin Iya, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Awwal Bala Durumin Iya, ya kuke kallon wannan rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya?
To wannan batu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato ƙididdige da abin da ake kira da crime location, to shine aka haɗa na ƙwararru aka tantance cewa ga waɗanda saboda tsananin wannan matsalar jimin nan ya jawo har suka rabu da gidajen, suka zama ba su da gidaje, wato sun rabu da muhallin. Sannan wannan rahoton yana nuna cewa idan dai har nan gaba ba a ɗauki matakin da ya kamata ya samu ba, to shekara mai zuwa zai ninka wannan adadin da wannan ƙididdigen ya fitar. Yawan mutanen da ake samu suna shiga harkar ta'addanci yana ninkawa. Adadin kuɗaɗen da ake bayarwa don a yi ta'addanci yana ninkawa, kuma talauci yana karuwa.
Kana ganin anya kuwa babu arin gizon alƙalima a wannan ƙididdiga?
To ai wannan alƙalaman ma da aka fitar, abin da ake nufi, akwai abin da ake cewa reported cases, akwai non-reported cases. Kuma koyaushe non-reported cases yana fin reported cases, yana tripling, yana nan su biyu.
Akan reported cases. Case ɗin da yake faruwa wanda ba shi da alƙalumansa yana nan ka wanda mai alƙaluma su uku. Saboda in ka ji ma case ya faru, to mai gata ne ma ya same shi. Amma case da yawa yana faruwa akan mara gata, ba ma a san ya faru ba.
To idan haka ne, wani tashin hankali ne ke fuskantar duniya?
To tashin hankalin da yake fuskantar duniya, akwai abin da ake kira Seven Against the World. Wani policy ne wanda wasu mutane guda bakwai a duniya suka kirkiri wannan policy, yadda za su dinga yi kuɗaɗe suna shigowa ta ƙazamiyar riba. Saboda menene? Wayannan mutanen ba za su taɓa barin duniya ta zauna lafiya ba, saboda in kika kula, yawanci wannan policy suna suke da kamfaninnika na makamai, suna suke da kamfaninnika na miyagun ƙwayoyi.
Detective Awal Bala, ina mafita kenan?
To especially gwamnatin Najeriya ba za ta taɓa samun tsaro ba sai ta aiwatar da abubuwa guda uku. Na farko shine dole ne gwamnatin Najeriya, ko tana so ko ba ta so, sai ta yi forest marshal, wato jami'an tsaro masu kula da dazuzzuka. Saboda 80% laifukan da suke faruwa da na lissafa a daji suke faruwa. In kika kula, terrorism a daji ake aikata shi. Kidnapping a daji ake aikata su. Faɗan Fulani da makiyaya a daji ake yin sa. Illegal arms da ake shigo da su ta barauniyar hanya a daji ake shigo da su. To idan ba ka da control a dajin ka, ba za ka samu control a ƙauye ba. In ba ka da control a ƙauye, ba za ka samu control a birni ba. Abu na biyu na ce sai ne biyan kuɗin fansa. Dole ne sai an daina biyan kuɗin fansa, saboda da more ransom da more kidnapping. Kuma da kuɗin fansar nan suke siyan makamai, suke siyan abinci, suke siyan ƙwayoyi da sauran abubuwa da suke. Sai na uku, wato cibiyar karɓar bayanan sirri mai zaman kanta wacce za a kafa ta a Najeriya, wacce ita ce take da mutane gogaggu ƙwararru da ake ɗiba suke zuwa suke yin research, wato bincike, su gano cewa matsalar tsaron da za ta faru da kaɗan zuwa wata 3 ko zuwa wata 6 kafin lokacin abin ya faru, su gano cewa ta wata hanya ne, menene zai jawo wayannan abubuwa, ya kuma za a yi maganin abu. To in suka yi binciken, aka karɓi rahoton su, aka gano kuma ya za a yi maganin abu, to za a daƙile abun kafin matsalar tsaron ta zo. Ita ake kira proactive measures.
Muna godiya ƙwarai da wannan dama da ka ba mu.
Na gode.